Wato akwai abubuwan da ko kai addu'a ko kai addu'a, ai ga addu'a ta samu, domin ya bar mana wani abu. Ko gobe ina zuwa masallacin na abin da kawai fara ba shi ne masallacin ya bani ne sha'awa. Sai ne gudu na shiga toilet, dan daga nan muke gane masallaci na da kyau ko bai da kyau. Dan wani masallacin za ga masallaci har masallaci, amma kana shiga toilet sai ka ɗora hannu a amma na shiga komai lafiya lau. Mutum ne kuma ya taso daga Qatar ya zo ya gina mana wannan masallaci, malamai ya yi ƙoƙari. Mu kuma mun tashi daga nan mun je mai tama mun gina manya-manyan mai gidaje. Iya abin da muka yi munan guri. Eh, kowa fa aikin alheri ne, amma level ɗin ladan ne daban ne. Wanda ya gina gida a mai tama shi ba aikin alheri gida ne, haramun ne gina gida? Yawwa, ba haramun ba ne, amma lokacin da ka bar duniya za a sa a wuka a daddada gidan, a yi zage-zage a tsini wanda za a tsini albarka, wani ya ce gudu zabuna a raba gidan kuma kowa ya tafi. Shi kuma wannan ba a raba shi, ba a raba wannan. Man bana lillahi masjidan, Allah ce bana Allahu lahu baitan ne fil janna. Duk wanda ya gina masallaci Allah zai gina masa gida aljanna. Allah kuma baya gina ma gida aljanna ya haramta maka shiga gidanka. Kun fahimci karatun? Allah baya gina maka gida a aljanna ya haramta maka shiga gidanka. Allah ya bashi aljanna. Allah ya gafarta masa.